Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a yau a wani sabon bidiyo. A bidiyon mu ne zan kawo mana wasu sirrika ne na application guda biyu wanda duk wani wanda yake riƙe waya Android ce ko iPhone zai ji daɗin amfani da su, kuma zai ji daɗin cewa Allah ya sa ya san su. Wayannan application din na samo su ne saboda yadda na duba comment ɗinku da kuma bidiyon da na yi na ƙarshe na scholarship, na fahimci akwai matsala. Amma kafin mu fara bidiyon, ina roƙon ku da ku taimaka ku danna mana like, sannan ku yi share ɗin bidiyon tare da yan uwa saboda su amfana. Saboda application ɗin yau suna da matuƙar muhimmanci, musamman ga matasan mu wanda suke tsakiyar karatu, kai ba ma matasa ba, har wanda baya karatu, application ɗin yau za su matuƙar burge shi. Application na farko da zan yi bayani shine application din scanning. Ga wanda ba sani ba, ko kuma na san kowa ma ya san scanning, ko kuma wani ma yana amfani da application din, amma application din da na kawo muku na kuɗi ne. Na kyautarsa yana Google Play, amma za ku ga irin yana da talla kuma baya fidda higher quality. Amma wannan wanda na kawo muku, wanda za ku yi downloading yanzu, na kuɗi ne. Don haka na kuɗinsa zai baku higher quality da sauran abubuwa. Shine abin da ake cewa Tap Scanner. Amfanin wannan application din, duk wata takarda taka zaka iya scanning ɗinta lokaci guda, ka cire ta kamar a kwamfuta aka ma. Da yawa daga cikin wasu zaka suna zama a ƙananan gari wanda babu gun photocopy ma, har sai sun je birni ko sun je wata unguwa. Hatta wayanda suke zauna a babban gari, misali irin manyan garuruwa, Kano, waye, za ga ba kowa ba ne a gefen unguwarsu akwai gun photocopy. Wani sai yayi tafiya mai tsawo, wani yayi waye. Kuma sannan ka je a ma scanning duk takarda ɗaya a ce ma 20 ko 30, in za a ma takarda biyar sai ka biya kusan 200, kuma wanda kuɗin ne yana da matuƙar muhimmanci. To ta hanyar wannan application din za ka yi scanning da wayarka kamar amma a kwamfuta, hatta makarantar da aka tura ba su taɓa iya bambancewa ba. Da haka dangane yadda ake amfani da wannan application din, ku biyo mu mu gani. Ok, da fara kamar yadda kuke gani, hanyar downloading na application ɗin nan hanya ce mai matuƙar sauƙi. Da fara idan kuna kallon bidiyon mu kamar haka, za ku zo ku danna nan wajen kamar yadda kuke gani kan sunan bidiyon nan haka, za ku iya danna shi haka kamar yadda kuke gani. Za ku ga link nan ya bayyana muku kamar haka, ko kuma kai tsaye ku zo nan gun comment na farko nan ma, a nan za ku ga link ya bayyana muku. To kowanne dai kuka shiga guɗe zai kai ku. To kuna zuwa kawai sai ku danna link ɗin nan kamar haka. Daga nan zai ce ku zaɓi Opera da ku buɗe da ita. Mu bari mu buɗe da Google Chrome.
Kamar yadda kuke gani, bayan mun yi downloading na application din mu, muna danna shi, wannan fuskar zai kawo mana kai tsaye. A nan wajen za ku ga ya rubuta "Tap to scan". Za mu danna wannan alamar kyamarar, zai nuna mana abubuwa kamar yadda kuke gani. Zai ce yana buƙatar permission, sai mu danna continue. Daga nan zai tambaya, sai mu bashi izinin nan na farko, sai mu ƙara bashi wannan. Daga nan zai na nuna mana abubuwa, sai muna daddannawa. Ok, kamar yadda kuke gani, bayan mun gama dannawa zai zo nan. A nan wajen idan muka zo muka duba, za ku ga muka danna haka, ga 'yan zaɓuka nan da yawa. Za ku ga nan higher quality, ya kamata mu kunna shi, amma na kuɗin ne yake da shi. Don haka kamar yadda na faɗa muku, wannan na kuɗin ne, da haka za ku same shi haka. To kamar yadda kuke gani dai, gashi nan, nan cloud backup da waye nan, duka abubuwa ne wayanda ka wannan. To da haka kai tsaye mutum yanzu idan ya ga dama, idan akwai wata takarda da ya ɗauki hoton ta, kawai zai zo ya danna nan haka, za ta kai shi wayarsa, sai ya samo duk takardar da ta mar. Misali yanzu mu ɗauki wannan, mu ci ɗauka takarda ce haka. Kuna gani zai searching anan, zai searching anan, zai searching anan. Daga nan bayan ya yi scanning ɗinta, sai ko mutum ya zo nan ya yi apply haka, ya danganta. To amma ni misali yanzu ina da takarda a gabana, barin jarraba. Zan danna alamar kyamara kamar yadda kuke gani, zai kawo min wani ruwan omo. Zan saita takarda ta haka, ina gama saitawa zai ɗauka. A nan za ku ga ya kawo min yadda zan dan matsarin saita takarda ta yanda raina yake so. Duk wata dama zai bani in saita ta yanda takarda ta za ta fito kamar an yi scanning ɗinta a kwamfuta haka. Daga nan bayan na tabbatar komai yayi clear, kawai sai in zo nan wajen danna next haka. Bayan na danna next, ku tsaya ku ga yanda zai. Kun ga yanzu takardar nan kamar an yi scanning ɗinta a kwamfuta. A nan zai bani zaɓi in dan canja mata kaloli idan na so, haske waye, wanda wannan duk na kuɗi ne yake yin sa. Amma mu ɗauka ma za mu bata yanda take, ko kuma mu zaɓi wani haka mu sa mata. Bari in ɗan nemo wata, ga wata, ko kuma wannan, ya danganta. Bari dai mutum ya ɗan zaɓi wacce ta mar haka. Mutum zai ta dubawa har sai ya ga kalar da tafi mar kyau. Ko kuma misali bari mu dawo kalar ta ta farko haka. A nan wajen za ku ga za ku iya ƙara mata haske yanda ranku yake so kaɗan. Nan kuma za ku iya ƙara mata brightness ko kuma ce contrast. Kun gani? To bayan mutum ya gama yanda ya mar komai ya yi normal, a nan sama zai zo ga saving, kawai sai danna haka. Kamar yadda kuke gani, bayan ya danna zai kawo man nan. A nan wajen za ku ga alamar da aka rubuta "Save PDF or image", kawai sai mutum ya danna haka dan ya maida ta PDF ko image. Kamar yadda kuke gani, zai ba ku quality da yawa: low, medium, regular, nan maximum, amma sai na kuɗi. Kamar yadda na faɗa muku kuma, wannan application ɗin na kuɗi ne, da haka zan jawo nan in maida shi maximum. Sannan a nan wajen zan zaɓa PDF nake son ta ko hoto. Zan iya danna nan ya zama hoto, zan iya danna nan ya zama PDF, amma ni bari in zaɓe shi image haka. Bayan na gama zaɓarsa, kawai sai in zo nan wajen sai in danna saving haka. Bayan na gama zai saving. Yanzu da zan zo kyamarar wayata haka, yanzu kamar yadda kuke gani, bayan na shigo gallery ɗin wayata, zan duba, za ku ga folder nan a rubuta Tap Scanner. Ina danna ta haka, za ku ga kun ga takarda ta nan yadda ka san scanning ɗin kwamfuta na asali, yadda ka san an yi scanning ɗinta a kwamfuta.
Kamar da kuka gani, wannan shine application na ɗaya. Na tabbata ya burge ku. Abin da yasa na yi bayanin sa a bidiyon baya, na yi bayani akan yadda ake scholarship. Wasu da yawa suna cewa ban san yadda zan yi scanning takardata da sauran abubuwa, shi yasa na kawo muku shi. Application na biyu kuma application ne wanda ya shafe mu dukan mu, za ka ga muna amfani da shi, shine application din passport. Idan na ce ba passport, ba irin na tafiya Maka kowa ba, a irin ƙaramin hoto wanda ake yi. Za ga wani misali a ma'aikata, a makaranta, a kowa, za ga ana neman ƙaramin hoto a wajensa. Musamman yanzu mutanen da suke apply din abu online, za ga an ce su ɗora hoton su. To sai ga mutum baya da ƙaramin hoto, sai ya ɗauki hoton da aka mar ya je gun yan hoto. A yanzu ta wayarka akwai application wanda zaka shiga. Babban abin da zai burge ka, ba wai iya hoto zaka ɗau ba, a zai faɗa ma yanda ake ɗaukan asalin passport. Da yawa daga cikin mu ba mu san size ɗin passport ba. Kuma sannan wani zaka ga irin hotonsa na Najeriya ne, amma zai tura scholarship Saudiya, baya da yanda bai san yanda zai ba ko wani makamancin haka. To wannan abin yana da matuƙar sauƙi. Wani application din zai baka dama ka ɗau kowanne kalar passport, na visa, na passport da sauran abubuwa ta hanya mai sauƙi. Da haka mu je mu ga yadda ake amfani da wani application din. Shi ma na biyu ba wahala ne da shi ba. Kai tsaye kamar yadda kuke gani, kawai zan zo in danna alamar na biyun haka. Bayan ya buɗe na danna, wannan fuskar ce za ta kawo min kamar yadda kuke gani. Sai in yi ƙasa, in yi ƙasa, in yi ƙasa, in yi ƙasa haka, zan ga ƙarin bayani da yadda ake amfani da shi da sauran abubuwa makamantan haka. To daga na gama, zan zo gun da aka rubuta danna nan ɗin nan, kawai sai in danna.
Shi ma dai na biyu, kamar yadda muka saba, bayan mun ɗauko shi, kamar yadda kuke gani, zai kawo mana wannan fuskar haka. A nan wajen za mu zo mu danna get started. Bayan mun danna get started, kamar yadda kuke gani, zai kawo mana abubuwa guda huɗu. Yanzu haka zai kawo mana bayanai guda huɗu. Da haka mutum zai zo nan ya ga photographers guide, ma'ana bayanin photographers waɗanda suka iya ɗaukar hoto, ya za ka yi tsarin ko kuma yadda za ka ɗau hoton, ko kuma dai kawai dai application ɗin yana so ya koya ma yadda ake ɗaukar hoton kai tsaye. Misali, mutum zai zo ya danna wannan zaɓin. Bayan ya danna, za a ce muku kun ga yadda mutum, ka ga inda za ka sa mutum nan. Misali, ka tabbatar mutum yana cikin wannan zagayen. Sannan na biyu, a nan za a faɗa ma yadda mutum zai tsaya. Kun gani, mutum bayan sai tabbatar yana tsaye, sannan kuma ya kalli kyamara direct, kar ya kalli sama, sannan kar ya kalli ƙasa. Kun gani, duk a nan za a muku bayani. Sannan idan kuka zo nan, za a baku misalin hoton da ya dace da wanda bai dace ba. Misali, hoton nan ya ɗanyi inuwa, don haka sun samar alamar bai dace ba. Wannan ba inuwa, sun samar alamar good. Sannan a nan za a kawo ma tsari. Yanzu kun ga wannan yana tsakiyar hoton, don haka hoton sa yayi. Kun ga an sa alamar good. Amma da za mu zo mu ja haka, kun ga idan tunda hoton nasa yayi duhu, yayi inuwa, za a ce bai ba. Kun ga nan ma za a ce hoton bai ba saboda yayi haske da yawa. Nan ma za a ce hoton bai ba saboda mutumin ya bar tsakiyar wannan zagayen. Nan ma za a ce hoton bai ba kamar yadda kuke gani. Sannan kun ga nan ya kalli gefe kamar hoton style, ba wai hoton passport ba. Nan kuma kamar yadda kuke gani yana dariya kuma ba a dariya. To don haka nan ya sunkuyar da kai. Duk za a yi ta baka bayani ana cewa duk wannan kalar hotunan ba su yi ba a passport. Kun ga wannan gashin sa yayo gaba, nan kuma ya sa hula pickup da sauran abubuwa, nan ya sa gilas amma ya tsaya a daidai, an ce wannan hoton yayi. To don haka za ku tafi nan, za ku ga ya sa gilas amma bai tsaya a daidai ba. Haka za ku yi ta ja, za ku na gani yanda ake ɗaukar hatta hoton yara. Kun ga yanzu wannan hoton da aka yi wa yarinyar yayi, wanda aka yi wa yaron nan yayi, amma wanda aka yi wannan yaron bai ba, saboda kun ga ya fita a cikin wannan zagayen da sauran abubuwa. To bayan mutum ya gama gani yayi komai, a nan zai zo gun da aka rubuta new photo. A nan wajen duk wani hoto da mutum ya taɓa ɗauka a nan zai na ganin sa in yana da hotuna. To amma mu ba ta ɗauka ba. Da haka mutum zai zo gun da aka rubuta new photo, a nan zai zaɓi ƙasarsa. Kawai za ku zo nan ku yi searching. Misali, ni bari rubuta Najeriya. Kun gani, ga Najeriya nan ta zo. Bayan ta zo, sai in zaɓi resolution. Zan zaɓi 600 saboda ya fito mai kyau. Daga nan, kamar yadda kuke gani, zai kawo min duka abin da ake buƙata a hoto na passport ko na visa ko na abu makamancin haka a Najeriya. Amma kai ba wai dole na ƙasar ka zaka zaɓa ba, ƙasar da zaka tura. Misali, yanzu mu ɗauka ni ɗan Najeriya ne, amma ina so in tura scholarship misali ƙasar America ko Ingila. To don haka zan zaɓi na Ingila saboda hoto na ba a Najeriya zai tsaya ba, a Ingila zai tafi. To za su nuna min a nan, kaga cewa za a sa kan mutum ya tsaya daidai nan, sannan wuyansa ya tsaya daidai nan, sannan ga iya inda ake so ya fito a passport. Ba buƙatar sai ƙirjin mutum ya fito kowa ya danganta. To a nan wajen kawai mutum zai zo gallery. Misali, idan kana da wani hoto, zaka zo ka neme shi. Misali, bari in jarraba da kowane kalar hoto in ina da hoto a kusa. Duk hoto, misali, ba wani hoto wanda zan gwada da shi. Bari in nemo koda, bari in ɗauki koda wannan hoton ne. Kun gani, kamar yadda kuke gani, in kuka yi haka kawai mutum zai danna start editing. Kamar yadda kuke gani, zai gyara shi in hoton ya dan karkace da waye da waye, ya danganta. Daga nan kawai sai mutum ya zo nan wajen ya danna next kamar yadda kuke gani haka. In mutum ya danna next, kun gani yanzu application din yayi cropping, kun gani. To dan haka mutum kawai zai dan jawo ta haka kamar yadda kuke gani. Kun ga yanzu, to wannan shine daidai passport. Kawai sai in yi crop kamar yadda kuke gani. To kun ga ya ɗauka mu wannan shine daidai passport. Amma wannan hoton ba wai na ɗauke shi ne don passport ba, shi yasa ba zai fito a kalar passport ba. Na ɗauke shi ne kawai a matsayin hoto haka. To a nan za ku zo za ku iya canja mar kala, black and white, ya danganta, amma dai za mu bar shi yanda yake. To amma mu ba nan ba ne, sai dai in mun zo misali kamar gun abin da ya shafi kyamara. Wannan ga wa'anda suke da hoto na asali kenan. Kamar yadda kuke gani yanzu, misali kawai misali zan zo in danna new photo. Maimakon in zo in zaɓi gallery ko waye, zan danna new photo.
Kawai zan zaɓi misali Najeriya. Daga nan zan zaɓi wannan, sai in danna OK. Daga nan kai tsaye zan zo in ga gun kyamara haka, kawai sai in danna kyamara. Daga nan zai bani izini. To yanzu don haka misali bayan ya bani izini, zai dan bani bayanan nan, zan ce din na gane su. Kamar yadda kuke gani, zai bani zaɓi kamar yadda kuke gani haka. A nan zai ce farkon kan mutum, nan ƙarshen haɓarsa, nan waye. To kuma sannan a nan abin da zai burge ka, zai baka timer. In ka danna haka, misali in kai kaɗai ne kana so ka ɗauki hoton kanka misali, to za ka iya yin haka. Yanzu kamar yadda kuke gani, zan sa timer, misali zan ce bayan sakan 5 ya ɗauka ko sakan 20. To in nayi haka na saita, kun ga sakan 20 nan. To kawai yanzu da zan danna, zan iya zuwa in saita kaina in ajiye a wata wannan ina so haka. Dan haka zan je in saita kaina yadda raina yake so, kamar haka yadda kuke gani, kun gani. To zai jira, zai jira, bayan sakan 20 kawai zai ɗauka. Misali yanzu ni na danna haka, zai ɗau hoton kai tsaye. Duk da kun ga hoton ya fito ba daidai ba, amma dai yanzu misali me idan akwai wata sanda ko takalmi a gefe na zan ajiye. To don haka kawai sai in sa sakan 20, sai in je in tsaya inda ya dace. Kamar yadda kuka gani, wannan shine amfanin application ɗin.
Kamar yadda kuka gani, wayannan su ne application ɗinmu guda na biyu na yau. Idan sun burge ku, kada ku manta da like da share da subscribe. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu. A nan nake ce muku assalamu alaikum.